To Alhaji Mahmud Adamu Bardan Bauchi Gerarriya, kana ɗaya daga cikin dattawa a jihar Bauchi wanda daga lokaci zuwa lokaci mukan tattauna da kai kan batutuwa daban-daban wanda ya shafi siyasan ƙasa da makamantansu. Da yake gashi a makon da ya gabata shugabannin cocin Katolika sun kai ziyara ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda suka gana da shi kan wasu batutuwa daban-daban. Da yake kai kana lura da yadda lamura suke tafiya, kaman Bardan Bauchi, kai me ra'ayinka ne kan game da wannan ziyara da bishop bishop suka kai, kafin daga bisani kuma da ka zo ka mana tsokaci kan yadda Kaftin Bala Jibrin yake ci gaba da caccakan gwaninka Barista Emi Abubakar?
To, bismillahir rahmanir rahim. Ai, ba za mu ce sun yi latti ba, amma tuntuni ai abin da ake so su yi kenan mu ma mu yi. Ai ƙasar ba ta mutum ɗaya ba ne. Allah kuma ba ya yi mantuwa ne ko ya sha'afa ya kafa Najeriya ba. Ya haɗa musulmai da kiristoci da matsafa kafirai da saninsa ai. Tuntunin dama abin da ya kamata su yi kenan, aka ruɗe su suka kange kansu, in an yi nan su yi nan.
Su masu mulkin kenan?
Su aka fata ka tambaya?
Eh, bishop bishop.
Ai. Ba mu musulmai ne muka ce ba ma son tafiya da su ba, ba mu ne muka musu ƙage ba, ba mu taɓa musu ƙage ba. Kuma jamhuriya ta farko, in ka karanta ministocin Sardauna, za a ga su Michael Audu Buba, za ka ga Kiristoci manya-manya a cikin ministocinsa sun kai guda biyar a arewa.
Wanda ya ba su mukamai.
Wanda ya ba su minista. Kuma duk abin da za a yi wanda ya shafi addininsu, sai wakilta minista nasu ya je ya yi. In buɗewa za a yi, ya je ya buɗe. In taimako za a bayar, a bashi ya je ya bayar. Haka suka yi har wannan soja suka zo suka rushe wannan jam'iyya. A lokacin ai Jos ɗin tana nan, da wa'innan maƙaryatan yanzu sun ba sa nan, amma iyayensu suna nan. Amma wanda ya ci zaɓe a tsakiyar Jos shine Alhaji Isiyaku Gwamna.
Mahaifin Jamilu kenan.
Mahaifin wannan yaro Jamilu.
A jihar Gombe.
Yawa, shi ya ci zaɓe a ƙarƙashin NEPU. Ba su nan ne Kiristocin ya ci zaɓe? Ai an haɗu da su da musulmai sun zaɓe shi ne ya ci zaɓe. Daga baya mai aka yi a Jos? Aka ce wanda suke wurin shekara 100 ba 'yan ƙasa ba ne. Bana ma sun sake tayarwa, ba za a ba da indigene ba, ba 'yan ƙasa ba ne. Ita kanta Jos ɗin Bauchi ne, ƙasar Bauchi ne, Bauchi ne ta kafa ta. Za ka ji an ce layin Turaki, layin Garkuwa, layin kasuwan Dada, layin Audi, layin Zana. Wannan duk sunan Kirista ne? Eh?
A jihar Plateau kenan.
To, za ka ji an ce Alhaji Audu gobe zan tashi, Alhaji Iliya na Jos, wanda ake ce bayan Alhassan Ɗantata da Alhaji Iliya sai Babiya a Bauchi. Haka ake zaune lami lafiya. Daga baya ko ƙasashen waje ko su ne suka cuna ma Kiristoci, suka sayar musu wani guba suka sha, suka ce ma Jos suka ce su tashi ma, Katafawa suka ce musulmai ma su tashi su bar musu ƙasar. Ai ba mu muka fara ba, mu ba mu yi ba, su suka yi. Gashi a fili kuma wanda duk da musu ba su suka fara ba ya zo ya nuna. Jamhuriya ta farko dai ta Sardaunar Sokoto ne da Abubakar Tafawa Balewa. To a zo a nuna shin yaya ne gwamnatin, su waye ministocin?
Wa aka ware aka ce ba za a yi da shi ba? Amma daga baya aka zuga su suka fito da maganganu daban-daban, har ma yaron Jos in zai nemi indijin sai ya zo Bauchi mun nema masa. To ya zamo zaɓen farko da aka yi a Jos, Lara ya ci, dificinsa Alhaji Ɗanladi. Tun nan har yau da gwamna da deputy da speaker da majority leader duka na Kiristoci ne. A yanzu ka bincika. Ka bincika a yanzu haka Jos take.
To amma su waɗannan gaggan bishop bishop, a lokacin da suka gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, sun buƙace shi ya bari a gudanar da sahihin zaɓe na 2027. Sannan sun nuna damuwansu kan taɓarɓarewar tattalin arziki da matsalan tsaro da sauran wato irin labaran da ake bashi a rubuce cewa an samu nasarori ta fiskan tsaro da makamantansu. Kamar kai a fahimtanka, me yasa waɗannan gaggan Kiristoci suka yi ta ja in ja da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yana cewa an samu nasarori, ta wani gefen suna cewa irin labaran da ake bashi labarin kanzon kurege ne?
Ai ka yi sauri ne, ina zuwa kan wani. Ai kowa ya ga uwar bari ne a Najeriya. In dai mutum ba a kabari yake ba, ba magana musulmi Kirista ba, kowa ya ga uwar bari.
Yaya?
Ta abin da ka zana hanyar layi ɗaya na tsaro, akwai abin da ya fi tashin hankali irin mutuwa? Akwai?
Wannan ya kai bayani.
Akwai?
A sai kai bayani.
Akwai wani abin da ya fi mutuwa tashin hankali?
Babu shi, babu shi.
Yau kai ne da ka ba da amsa, inda shi ka ce akwai, kaga sai mu karu yau. To kashe mutanen ake yi ba iyaka, ko tumakanku ake kashewa haka, ai hankali zai tashi. Amma 'yan adam ne, kusan da wuya da wuya a kwana 3 a arewa baka je an sace mutane an kashe mutane ba. Ba ma kwana 7 ba, 3 ma da wuya. Kun fi mu sani, ku ne masu yawon neman labarai. To Kiristoci ga gidansa ga gidana, muna wuri guda. Ƙaryan da wani ya je cewa su kawai ake kashewa a Amerika, wani sun zo sun faɗi gaskiya, sun ce kowa da kowa ana kashewa.
Babu wani gefe.
Mun san manyan da suka fara ɗura wannan sun faɗa, mun sani. Amma a yanzu dole sun san cewa abin da wa'innan suka je suka faɗa daga baya cewa da Kiristoci da Musulmai ake kashewa, da kuma wanda ya ce amma Kiristoci sun fi yawa, to shi maƙaryaci ne.
Da aka kai ma Amerika kenan.
Eh, shi maƙaryaci ne. To amma duk wannan mun tara mun shanye mun bari wa Allah. To yanzu kuma aka zo maganar zaɓe, su da kansu suka zo suka ce shugaban ƙasanmu ɗan jam'iyyarmu, suka ce sun ba shawara ya yi mene?
Ya bari a gudanar da sahihin zaɓe wanda 'yan ƙasa za su gamsu. Suna roƙonsa.
Kawai roƙon da suka masa kenan?
To, tunda ai shine jagora, shine shugaban ƙasa.
A'a, a ran da suka je shekaran jiya, iyaka abin da suka faɗa kenan?
A sun yi maganganu daban-daban wajen su ya kai kashi 5.
To da suka faɗi wannan, ai sun faɗi dalilinsu.
Kwarai da gaske.
Sun ce ba tsaro, ga tsadar rayuwa.
Matsalan tattalin arziki.
Shi ne tsadar rayuwa.
Kwarai da gaske.
Ko?
Wannan haka yake.
To da suka faɗi wannan, ba su faɗi gaskiya ba?
Wannan haka yake.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce ko shaiɗan ne ya gaya ma gaskiya ka yarda. Domin an samu yana surantuwa a cikin surar mutum, Ya zo ya samu wanda sito ke hannunsa, Abi Hurairata, ya saci abinci. In ya kama shi na farko, ya ce ya taimake shi, ya rufa masa asiri. Bari ya ƙara dawo, ya dawo na biyu. Ya kama shi, ya ce a'a, iyalansa ne ba su da. A sura mutum yake shi Abazarrin bai san shaidan ba ne. Da ya kama shi na uku ya ce yau babu, sai mun je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tukunan sake ka. Tunda ni ne mabuɗi ke hannuna, ni ne suke kifa. Sai ya ce ya taimake shi, zai ba shi wani kyauta na ayoyi ya sake shi. Ya ce to ina jin ka. Sai ya karanta masa Ayatul Kursi. Ya ce wannan duk inda ka karanta Allah zai tsare ka da shaidanu. Kaga shi shaidan ne fa.
Kwarai da gaske.
Kaga shi shaidan ne fa. Ya ce da shaidanu da shauran abokan gaba. Ya ce to je ka. Ya sake shi ya tafi. Da safe ya je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa gashi gashi gashi. Sai ya ce gaskiya ya gaya maka, amma shaidan ne. Buhari da Musulmi duk sun rawaito. Ya ce gaskiya ya gaya maka, amma shaidan ne. Saboda haka Kiristoci, Allah ya dawo da su hanya, mu zauna yadda muke da. Duk abin da za mu yi mu haɗu mu yi tare. Duk abin da za mu faɗa mu faɗa tare. Ita ce Arewa. Sardaunan Sokoto ya yi magana wanda ku 'yan jarida tun ba haife ku ba ka yi magana. Ba kwa son yin magana.
Wannan haka yake.
Ba kwa son yin magana. Ya zo zai tafi America, an gayyace shi gayyatar farko a America. Ɗan jarida ɗan uwanka kai lokacin ko kana ciki ko baka zo ciki.
Wannan ƙwarai da gaske.
Yawwa, ya ce masa mun ji an gayyace ka America, Premier Arewa. Ya ce to in ka je in an baka taimako za ka karɓa a American kenan. Sai ya ce in ba wanda za a bautar da mu ba.
Zai karɓa.
Eh, in ba taimako ne amma wanda ba za a bautar da Arewa ba zai karɓa, in za a bautar da Arewa ba zai karɓa ba.
Ya ba shi amsa haka.
Ya ba shi amsa haka. Ya dawo, an zo ana 'yan jarida suna hira da shi. Ya je America, ga situation na Najeriya yadda take.
Da me ya dawo?
Eh, sai ya ce Najeriya science kuke cewa and technology ko?
Ilimin kimiyya da fasaha.
Ya ce Inyamurai ne suke da shi a wannan lokaci kenan. Ya ce kuɗi kuma Yarbawa ne. Awolowo daga sama ma yake watsa muku su ashana, su hankici, su kuɗi ko? A helicopter yana neman zaɓe amma bai ci ba. Sai ya ce Arewa, in ji Sardauna, su adda majority, ma'ana su suka fi yawa. Ya ce duk wanda Arewa bata zaɓe na ba, ya ce wallahi ba cin zaɓe.
Saboda yawan Arewa.
Babban arzikinmu kenan yawan. Lokacin kaga bai ce musulmai ba, bai ce kirista ba. Arewa ya faɗi gaba ɗaya, ce duk wanda Arewa bata zaɓe na ba, ya ce ba shi cin zaɓe. Don arzikinmu majority. Sai ya ce to kada ku yarda, kar ku yarda ku yi wasa da yawan da Allah ya baku. Ya ce in kun yi wasa da shi za ku zamo bayi. Saura kuma sai ku fassara wa kanku.
Amma Bardan Bauchi da kai kana
Ina zuwa. Sa'adu Zungur fito a fili, Allah ya gafarta masa. Ya ce da ya gama gargaɗi ma sarakuna, ya ce fatanmu ku farga duk, ku gane sharrin jamhuriya da na dimokuraɗiyya. Ya ce kar ku sake mutan kudu su hau dokin mulkin Najeriya. Ya ce in suka hau, Za su rera sukuwa a kanku har su yi zama. Ya ce sai dai ku roƙi zumuntan duniya. Ka je ka siyo ko ka aika Zaria siyo maka waƙan Sa'adu Zungur, har yau za ka gani ya ce.
Wato ita ne na Arewa Jamhuriya ko Mulukiya ko?
Yawwa, ka ga shi ya fito a fili shi ma ya faɗa.
Ya yi gargaɗi.
Sai ka haɗa da na Sardauna, ga na uku wanda ni da ni aka yi. Marigayi Abubakar Tatari Ali, gwamnan jihar Bauchi, Allah ya gafarta masa. Ya taɓa kira na daddare, amma bai gaya min ga abin da ya sa ya kira ni ba. An yi zaɓe na biyu ya ci, sai ya ce ina so ku taru ku raka ni zuwa 1987. Sai mu kira su Sabo Bakin Zuwo
A jihar Kano.
su gyara constitution ɗinsu na hauka na PRP. Dukanmu mu koma PRP. Wannan ni da shi ya gaya mu. Na uku sai Allah. Ya ce, na ce, sai na ji abun fahimta na ko kaɗan ban gane menene ba. Sai na ce ranka ya daɗe, mu fita duk mu koma PRP. Ya ce eh. To na tambaye shi ya ce eh. Akwai wani tambaya a gaba?
Babu, ya baka amsa haka.
Ai sai a'a, sai dai ni in tambaya a gaba ma wanda ya wuce masa.
Kwarai da gaske.
Da sai in ce meye dalili, meye hujja.
Wannan haka yake.
To sai na yi shiru, sai ya ce mun Alhaji, na ce na'am. Ya ce kana hawa platform wurin lacca, kana jan aya Ƙur'ani a zaɓi Shagari, kana jan aya a zaɓe ni. Ya ce to yanzu in an mun gama wannan aka tsaida Joseph Wayef ko Adisa Akinloye, ina son gaya mun ayan da za ka ja Arewa ta zaɓe shi. Ina fata kana gane wannan magana.
Wannan haka yake.
In gaya masa ayan da zan ja Arewa ta zaɓe shi. Na ce babu. Ya ce to ai mun yi sa hannu a kan zoning, a yanzu in mun gama su ne za su yi. Kaga su ba su yadda da kudu ba, tun da kudu ba su yadda da mu ba. Kaga plan ɗin da ya tsara daga baya ma yana son ya fara wannan shimfiɗa da ya kira ni, yana son ya tsaya a shugaban ƙasa ne. In ya gama gwamnansa, yana son ya tsaya a shugaban ƙasa ne, kuma Allah bai yadda ba. To, kaga duk wannan abubuwa ba mu muke yi ba. Amma yanzu ni na yi murnan abin da Kiristocin Najeriya suka yi. Na Arewa ne ko na Najeriya ne?
Eh, na Najeriya gabaki ɗaya.
To, Na yi murna ƙwarai da suka yi, wanda ya cusa musu wannan ra'ayi suka bi, ko daga Arewa ne ko daga kudu ne, na yi murna da shi, kuma kyakkyawan ra'ayi ya kawo.
Musamman na Arewa.
In mun koma wannan layi za mu karɓi kanmu. In ba mu koma kan wannan layi ba, to mu zauna mu yi ta faɗa da junanmu. Baka isa kuma raba Najeriya ba. Allah ne ya haɗa su, ga gidan Kirista, ga gidan Musulmi, ga gidan arne wanda bayi da addini, ga gidan Musulmi, ga gidan Kirista. Baka isa raba ba har duniya ya tashi.
Haka da yi ta tafiya.
Haka za a yi tafiya. Saboda haka abu mai kyau ne suka fara, kuma ya kamata mu goyi bayansu.
Amma kai kana gada malaman addinin Musulunci ne suka je gaban shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kana gada su iya gwagwagwa da shi innan su fito su tsage su faɗa masa gaskiyan hakikanin abubuwan da yake gudana a Najeriya?
Za ka kwance zani ma kanka.
Eh, dole dai za ka yi wani sharha dai a kai wannan batu.
Eh, amma dai kana so kwance zani wa kanka. Yawwa. Ai yanzu muka faɗi abin da su Sardauna suka yi.
Kwarai da gaske.
To, kai kuma ai ka samu wasu malaman, ka yi wayo ka same su, ka ji kalmomin da suke faɗa.
To amma kai watakila akwai irin kallon da kake malaman arewacin Najeriya a yanzu ai, tunda kamar akwai malaman da kamar kafofin sada zumunta na zamani ne ma ya fito da su aka san su, kaman ƴan malamai ne kawai 'yan kafofin sada zumunta.
To yanzu malaman Dakata malam, yanzu malaman Najeriya kashi huɗu ne a fahimta ta.
Kashi huɗu.
Eh, akwai ɗariƙa, ba sai na zana maka ba. Akwai Izala, akwai Shi'a, akwai mu Musulunci zalla, ba mu ɗariƙa ba ma Izala.
Wato wanda ake kira 'yan gargajiya kenan ko me?
Yawwa, ai dama addinin Musulunci tun da kan Annabi Adamu alaihi salam mu ne 'yan gargajiya na addinin Musulunci. Kaga huɗu kenan.
Haka ne.
To a yanzu kuma kullum in kai kanka ɗan jarida za ka faɗi gaskiya. Akwai malaman da aikinsu kawai ya da su yi samu kuɗi, wani kalma da su yi a ba su kuɗi, ina za a gayyace su je su karɓi kuɗi a fili, tun da Allah ya kawo rediyon, ya kawo Abin sada, ga su tuli aka nuna su ma ga su a wurin taro.
Kafofin sada zumunta.
Amma ba za su gaya maka an ba su miliyan kaza ba, amma ga su an nuna sun je. In asiri ya tono, akwai inda suka ce an ba su mota guda bakwai. Su 'yan Izala an kuma ba su kuɗi, amma ba su faɗi yawan kuɗin ba, amma sun faɗi yawan mota. To, malami ai bai kamata ya zama mai kwaɗayi ba. 'Yan ɗariƙan ma, to sai dai in ce menene ta wajen maganan kuɗi kam, to su yi haƙuri.
Nan ma akwai wani.
A ganin ko kaman ɗan Juma ne, bari a ce da ɗan Juma, bari a ce da ɗan Asabe. Yawwa, kuɗi ya zamo fitina a wurin almajirai da malamai, ya zamo fitina, kuma shi ne yake ta da mu. Yanzu mun bar kira a zo a shiga addinin Musulunci, sai dai ɗariƙa ya soki Izala, Izala ta soki ɗariƙa, Izala ta soki Shi'a. An sake layi duk na nemo mutanen da su shiga addinin Musulunci, sai wanda ake so a kore su ma ciki. Wannan kuskure ne babba wa Arewa, kuskure ne babba wa Arewa. Ba haka aka fata ba. Sarakuna ɗaya ɗaya Shehu Usman Ɗan Fodiyo na Musulunci guda 12 ya ba su tuta na farko. Duk abin da ake tafiyar a ƙasar nan da shari'ar Musulunci suke tafiyar. Har Turawa suka zo, da suka zo ba su hana mu ci gaba da shari'a da Alkur'ani ba, har suka koma. Mu muka ƙago penal code. Amma a lokacin da ake shari'an Musuluncin akwai kotun gargajiya. Akwai masu rantsuwa da akai su maƙera su rantse da dutsen maƙera. Akwai su masu rantsewa da gunkinsu. Akwai mai rantsewa da mene, masaba. Ga sunan dai daban-daban. Da aka zo aka yi local government reform da sauransu, sai aka ce an kuma kawo penal code. Penal code aka gauraya ƙarya da gaskiya suka haɗu.